A kowace safiya a rigar Fulani, mata kan fara ayyukansu da girke-girke domin shirya wa iyali abin karin kumallo. Yayin da suke girki, yara kan zagaye cikin garken shanu suna kwance igiyoyin da aka ɗaure su da su domin barin 'yan mariƙa su sha nono. A gare su, wannan rayuwa ce ta yau da kullum. Yayin da abinci ke kan wuta, matan na tatsar nono. Kamar yadda ake gani a wannan gida, mata a nahiyar Afirka na taka muhimmiyar rawa inda suke bayar da gudunmawar kaso 60 zuwa 80 cikin 100 na aikin samar da abinci, a cewar Hukumar Abinci da Noma.
Kuma muna ba da gudunmuwa sosai akan kiwon shanunmu. Muna ɗaure su, muna kuma kula da lahiyarsu da kai su wurin inuwa mai kyau, sannan muna kai su su ci abinci, kuma mu dawo da su mu kai su kogi su sha ruwa, kuma mu dawo da su mu ɗaure su, in ba su da lahiya mu tallafa musu.
Al'ummar Fulani makiyaya na daga cikin manyan masu samar da madara a yammacin Afirka, kuma alaƙarsu da shanu alaƙa ce mai ƙarfi da ta zarce misali.
A darajar saniya a wurin Bafulatani daraja ce mai girma. Don gaskiya saniya da nake jinta a rayuwa na kai a abun duniya dai, gaskiya abun duniya dai ban ce maka rayuwa ta wani ɗan adam ba, babu wani abu da nake so kamar saniya. Wanda gaskiya saniya ko ba tawa bace, ko a hanya ina tafiya ina ga kana dukan saniya yana ma magana, ba na so. Na tsani in ga mutum yana dukan saniya. Kuma saniya wani lokaci akwai waɗanda suka sani ni wane ne, idan na zo wurinsu za su fita cikin 'yan uwansu su zo wurina. Idan na kira su, na kira sunansu, kuma za su zo wurina. To kaga irin waɗannan tsakani da Allah ba kaɗan za ka ji su a rayuwanka ba. Kamar shanunmu na Fulako waɗanda muke ce ma haɓanaye. To gaskiya saniya ta haɓanaye, shanuna ko sun kai guda 100, idan na shiga ina duba to idona yana wurin haɓanayen nan tawa, su nake dudduba in gani ya lafiyansu yake. Kuma in ka ce mini gaskiya sun ɗan samu dama ko ba su lafiya, hankali na yakan tashi.
Domin tabbatar da ci gaba da wannan al'ada ta kiwon shanu, suna koyar da 'ya'yansu kiwon dabbobi tun suna ƙanana. Da zarar an kammala cin abinci, maza sukan tashi su fita kiwo tare da dabbobi. Duk da muhimmiyar rawar da suke takawa wajen bunƙasa tattalin arziki, al'ummar Fulani a Najeriya na fuskantar wariya da kuma rashin fahimta. A lokaci guda kuma, satar shanu da matsalar tsaro na ci gaba da yi wa rayuwarsu da dukiyarsu barazana.
Da ni damuwa ta, babban ƙorafi na a Najeriya bai wuce biyu zuwa uku ba. Kaga mu dai yanzu har mun rasa inda za mu zauna a Najeriya. Kaga yanzu in muka shiga daji a kore shanu a ce Fulani barayi barayi, shin su ma waɗanda ke ce muna barayi barayi, me yasa ba za su zanna su yi nazari ba? Ba duka aka taru aka zama ɗaya ba. Mu a yare yanzu ni ba sulluɓa ce, amma a ce wai Fulani suna laifi suna laifi, me yasa ba za a kira manyan mu ba? Muna da manya, muna da yanne, muna da ƙanne, muna da uwaye, muna da ubanni. Akwai manyan manyan sarakunan Fulani, akwai manyan manyan ciyamomi, akwai manyan manyan wakilai na Fulani. Me ya gwamnati ba za ta kira su ta zanna tare da su ba, a tantance magana, ta ɗauki aiki ta ba su? Yaro ko su suka haife shi da ciki ne, in an ce wanga bai da gaskiya suna iya kawo shi.
Ba daɗi a ware ƙabilanka kaɗai a ce ko kuke yin kaza, babu daɗi. Amma za ka ga laifuka a Najeriya, mu wanda mun sani da muke shugabanni, mun sani ƙabilu daban-daban ana samun su da matsala. Amma yanzu akan ɗauki abun a lalakanta shi da Fulani, wanda babu tabbaci ba Fulatani da wannan abun, amma sai a zo a ce Fulani ne. Yanzu ba duma muna da shugabanci ba, mun abun nan yanzu ko da hanya aka tare aka yi fashi da makami, sai a ce ai Fulanin da suke jeji nan su ne suke fashi da makami nan, kuma shi ba da tabbacin ba Fulatani ne ko ba Fulatani, bai san wasu waye ne suka yi abun ba. Amma ka ji mutum ya fita yana ce ai Fulanin da suke jeji duk barayi ne.
A cewar su, suna fargabar cewa kiwon shanu na iya fuskantar koma baya ko ma gushewa idan abubuwa ba su daidaita ba a Najeriya.
To gaskiya abun da gobe za ta haifar, abun da muke hasashe ko mu gaskiya idan muka duba gaskiya muna tunanin gaskiya Kamar nan da wasu shekaru kaɗan ba yawa, gaskiya saniya za ta zama tarihi a Najeriya, kuma ba kowane ne zai iya riƙe saniya ba, sai jan wuya za ta koma sai gidan wane da wane, ko kuma ma ta zama kwata-kwata babu. Dalili kuma shine in ka duba ba filin da za a yi kiwon dabbobin nan, sannan ita a gwamnatance ta ƙasa ba wani kulawa da ake ba su domin a samu su ci gaba, ba wani kulawa da ake ba su inda jejin inda suke rayuwa. Sannan in ka zo za ka samu gaba ɗaya an je an nome wurin, an tura itatuwan da suke a wurin da ciyayin, an yi gona a wurin. Sannan shi kuma Bafulatani za a kore shi ya shiga Kamaru.
Daga jihar Adamawa a Arewa maso gabashin Najeriya, Sumayya Ibrahim Yusuf, Explorer Hausa.